بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
A kulla wayoyi, a kula da inda ake ciki, a kula kuma da bakin ido. To, Alhaji Mamman mai oil ya buɗe gidan sabuwar mai ko sunan oil wurin ma menene an ba mu ciyar eh? Agent. Kaji ba nufi ya zo birni ya yi waye agent na jirgin kakanka kenan. Allah sa albarka, Allah sa albarka, Allah sa. To na ga Qur'ani zalla, to makarantan fa Allah ya biya buƙata. A'a, makarantan ai ka san sai mun koshi za mu karanta. Ai ba sarakan talaka ba ne, shine zai kawo fura ba nono. Mamman sauran nono yanzu fura ta samu. Yawwa, Allah sa ka gane Hausa, ai baka tsine ne dan uwana. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Juma'a babbar rana ga muminai, rana mai daraja ga mai imani, ranar alfarma ga bawa ya fuskanci ubangijin shi ya ƙara. Nawa ga wata kace? 28 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Aha, 25 ga watan Jimada Sani, abin yayi kusa. In ka ce Almuharram, Safar, Rabi Awwal, Rabi'u Sani, Jimada Ula, Jimada Sani, sai Rajab, sai Sha'aban. Hijira na 1443. Muna cikin Suratun Nur. Ana faɗa mana dokoki mu ji mu kiyaye. Allah shi ba mu ikon ji da aikatawa da kiyayewa don mu samu lada.
Amin.
Ya ce akwai waɗanda innal ladina, lallai waɗanda aikinsu suna gefen titi, yarmunal muhsanati, suna jifan ƴaƴa mata algafilati, wanda ba su san ma an jefe su ba. Me su fan gafilatin nati almu'minatin, masu imani. Ta shige abin da ce ai yar iska ce, ba su da aiki, shine zaman su kawai, ita ma bata san an yi ba. Allah ya ce to ai ni na san an yi ko. To li'inu, an tsine musu.
Subhanallah.
Fi duniya, a nan duniya ma na tsine musu.
Subhanallah.
Wal akhiratin, a lahira ma na tsine musu. Walahum azabun, suna da azaba azim mai girma. Wannan maganan dai man lahiran nan sai an yi da gaske.
Wallahi.
Ɗazun wani kabila da azahar nan yi mana wa'azi wajen Juma'a, ya nuna mana addinin nan dai ana wasa da shi. Saboda haka jama'a, mu dai ƙara kusa ga Allah nan masu gani, waɗanda ba sa gani ba ruwanmu da su. Yawma
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yawma aikata, yawma ranar kiyama kenan za a zo, tashhadu alaihim harsan su za su yi shaida ce eh da kai da Aminu da ɗan Juma da Musa da Ayatul Lahi da Idi mai keke da Bello mai sai da magogi, kun zagi Jummai. Harcen ku zai faɗi. Wa aidihin, da hannayensu ma za su yi shaida. Wa arjuluhum, ƙafafuwar ma za su yi shaida. Al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna, kaji Qur'ani nawa.
Wa qalu li juludihim lima shittum alaina.
Wa arjuluhum, da kafafuwarsu, bima kanu, saboda abin da suka kasance ya amalu. Ɗan uwa, harkokin fa tana ɓaci. To kaga ba za ka gane wannan ba sai ka zo littafin mai wuta da aljanna. Allah shine da wuta da aljanna, a littafin shi ne za ka gane aikinka na ɓaciwa ko aikinka na gyaruwa. Allah ka ba mu ikon barin abin da kace a bari, ka kuma ba mu damar yin abin da kace a yi.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Na karatun kai da na kana kuna cin gyaɗa makogoron ka bushe, mu danyen kifi muke ci. Ya ce yau izin a ran nan yuwafehumullahu. Jama'a ku ji wannan fa, ba wa yuwafehumul nabiyu ba ne ko gausu. Duk wani halitta bai da wani abu a duniya ko lahira. A duniya halittan bai da abin da zai a duniya, a lahira ma bai da shi, tantiri yake. Yawma izin yuwafehumullahu, Allah zai daura ciccika dinahu, addinin da suka yi, alhaqa, na gaskiya, Allah zai biya su. Ashe mai biya Allah ne. Wa ufawwidu amri Innama ashku basi Inna ila Allahi
إلى الله. وحزني إلى الله. راغبون.
Wa ya'lamuna, suna sanin, anna Allah, haqiqa Allah, huwal haqqu, Allah shine gaskiya, abin da ba Allah ba kyaure. Al-mubin, a fili ma ka san haka. Na barka lafiya.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات.
Kula da su, ni dai na san.
والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Ulaika, ulaika.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Sannan mutum.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Idan kaje aka ce khabis, abu mummuna kaman taba habis ne, giya habis ne, matar da ba taka ba habis ne, ƙarya habis ne, aikin nan da kake kai an ce ka tuba, munafinci habis ne, zalunci habis ne, duk wani abu da yake da muni sunan shi habis. Abinda ko yake da kyau turare ne, ɗayyibatu, turare ne mai ƙanshi. Sai Ƙur'ani ya ce a alkhabithat, ƙazaman mata, kaji alif da ta'u lil mu'annas, alkhabisatu, ƙazamai mata. To in za su buga harka suna yi ne da suwa? Lil khabisina, da ƙazamai maza. Ita karuwan kaɗai za ta shiga wuta, ina saurayinta? Mai dafa giyan ita kaɗai za ta shiga wuta, ina mashayan?
Kai.
Katigi ɗin shi zai shiga wuta, ina masu buga katin? Ya kake yi haka? Alkhabisatu, ƙazaman mata, suna harka ne lil khabisina, da ƙazaman mazaje. Wal khabithun, ƙazaman mazaje kuwa, ‘yan danniya ɓarayin, su ma suna harka ne lil khabisati, da ƙazamai mata. Wa ɗayyibatu, tsarkakan mata wanda daga ganinta baka ya kai mata hari. Ai yi su ne li ɗayyibina, ga mazajen ƙwarai. Wa ɗayyibuna, mazajen ƙwarai kuwa su ma an haɗa su ne li ɗayyibatin, da tsaftatan mata. Ula'ika ɗayyibatu li ɗayyibin, ula'ika ɗayyibuna li ɗayyibat. Kana gane karatu na kuwa? Ula'ika ɗayyibatu li ɗayyibin, ula'ika ɗayyibuna li ɗayyibat. Wa'yancan tsarkakan mata da aka yi don tsarkakan mazaje, tsarkakan mazaje nan da aka yi don tsarkakan mata, mubarra'una, kubatattu ne, mimma ya kullun, duk abin da ake jefa musu, sun yi zina, sun yi sata, sun yi kaza, su sun yi bare duniya da wannan magana.
Na'am.
Mubarra'un, an kuɓutar da su, mimma ya kulun, abin da ake faɗa musu. Lahum magfiratun, suna da rufin asiri, wa rizqun, da abinci, karimin, na mutunci. Allahumma arzuqna minhu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Aje Kano, aje ba. Liman ya so kai.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Banka liman abin da yake so ka yi kenan kuma ka masa. Kai kuma noman lambu ake so ka yi, kullum sai ya je lambu an kawo matsiyaci sai makaranta. To kaga liman ya taimake ka, dan liman ne shi ma aludu. Kana ji na ko?
A gonan doya yake yi ne, aka kawo matsiyaci a ce kawo. Shi ma jikan liman ne. Wannan ɗan liman, wannan jikan liman. Kaga an yi gado mai kyau. Yanzu kun da kai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yarda. La tadkhulu buyutan, kar ku daura shiga cikin ɗakuna gidaje. Ghayra buyutikum, kuna tare da Malam Adamu a nan mai manja da Malam Ibrahim kullum da Ayatul Lahi da Alhaji Usman mai gwal da Dabai. Dabai ya sayi gida ƙato haka kawai ka zo ka sa kai ka shiga. Allah ya ce ba tsari na ba ne. La tadkhulu buyutan, ku daura shiga ɗakuna da gidajen mutane, gaira buyutikum, kuma ba ɗakunan ku ba, hatta tasta'anisu, sai kun ji motsi. Kafin ma kai sallaman sai ka ji dan motsi tuku. Ana harka cakakaf cakakaf cakakaf, amma ka ji wuri shiru ba tsuntsu, ka ja da baya. Sai kun ɗebe haso, in ji Bahaushen Zazzau, akwai mutane ciki. To in akwai, wato sallimu, ku mika aminci ala ahli ya bisa masu daki. Assalamu alaikum.
Allahu akbar.
Sai kai shiru. Sai matan Dabai Balkisu ta ce, na ji kamar muryar malam fa ya zo karɓan zakkan nan ne fa. Ka ji an yi shiru can. Assalamu alaikum. Sai da mai ce wa alaikum salam. To ba shiga za ka yi ba. Sai ka tsaya. Zai fito ko Balkisu ne za ta fito da jaka, kai dai ka tsaya. A bismillah, ai gidanka ne. Ƙarya ne, ba gidanka ba ne. Gidanka ai ba haka kake ba. Ka zo dai gidan Dabai. Sai ka yi tinkin tinkin tun inda gidanka ne ka doshi inda za ka zauna ma. Sai ka za ce to shiga nan. Ashe ba gidanka ba ne. Gidan Yusuf Ancau ne. Wato salli, ka ji addini mai tsafta. Ala ahliha, bisa ma'abota gidan. Ku ɗebe haso falalu na nan. Tun da matansa idon despa ne guda ɗaya. Ka gane? Sannan kuma ku yi sallama. Zalikun khairul lakum, wannan ya fi muku. La'allakum, kai Qur'ani da daɗi yake, kaji bai bar gida ba. Tazakkaruna, za ku azantu ku yi yadda Allah ke so. In dai ka zama musulmi mai Qur'ani, ka caɓa balarabe. Yaya ka ce?
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Ina jin ka.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Jin ka. To kun zo gidan Dabai da Allah ya hore ya saya, ya gyara. Kun yi sallama, kun ji shiru. Sai ga wani nan ya zo mai gadi ba mai gidan ba zai shiga, ce don Allah ce a'a ba masu gidan. Malam Aminu da Malam Yunusa da Malam Usaini da Malam waye, ku naɗa kayan ku ku juya. Fa in lam tajidu, yanzu wannan littafi baka gane shi ba har yanzu. Wai yayi Qur'ani bai faɗin komai warawara. To da Qur'ani ya ce ba za ka sadu da mahaifiyarka ba, baka gane shi ba. Matsiyaci da matsiyaciya. Da ya ce ba za ka sadu da yarka ba, shi ma nan ba warawara. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi, arni. Fa in lam tajidu, in ba ku riska fiha a cikin gidan ahaddan mutum ɗaya.
Na'am.
Fala ta dakhulu, kar ku kutsa kai. Malam Ibrahim, kada shiga. Kai kan yanzu ai ka san darajar shiga gida. A ba kai mai imanin ƙarya, ka ga imani ai. Ya ɗauki ɓera ya kai cikin ɗaki, ya bar fura a buɗe. Nan na tsaya. Fala ta dakhuluha, kar ku shige ta. Hatta yi uzana lakum, sai an yi izini ko kun yau. Salama ba da binu ba a jira ku dawo. Ai na zaga dai, don Allah ku yi haƙuri, ina ji ina toilet ne ba dama ansa. Sai ka dawo. Qur'ani ya ce wa in qila lakum murji'u, in an ce ku jiyo, me ya ce maka?
Haba.
Ya ce farji'u, sai ku jiyo.
Allahu akbar.
Wai wannan ne ba warware ba ne malam Zakari. Huwa azke lakum, shi ya fi tsarki gare ku. Wallahu bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa alimun, Allah ya sani. Kai ka ji abin tsari, balle irin gidan ku na Salu a Ibi. Katon gida har baya daji, kura ma sai shiga gida ya ɗauki yaro ba sani. Sashi sashi ne daban daban daban. Kuma duk da haka baki ne.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Kai, karatu nan bai mu ba fa.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Aha.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ne kuka mun masu kira'a daban-daban. Shi gogan mai kira'a na ɗaya ne tun da na zo tun 80. Duk mai jan bakin da ya zo ma ya gama harkarsa. In an zo federal Yahuza ne. Sai in an je sitar a ja Alasan baki da wannan Alasan baki fari. Akwai Alasan baki ya fi wannan Alasan fari karatu. Wani bakano shine wan Malam Ibrahim, kawo Malam Ibrahim na Jos. Wannan shugaban mai tafi ne na Jos. To kawunsa shi yake ja mun baki. To shi fa state ne, amma federal Malam Yahuza ne. Nan ne aka zo ga wannan mai muryan doya, wannan mai muryan gyada, wannan mai muryan wane ne, ina. Domin ba zan karɓi kira'a wanda yake ba nunanne ba. Amin. Ya ce laisa alaikum junahun, laifi ba shi akan ku. An tadkhulu, ku dora shigan buyutan ɗakunna gaira maskunatin, ba ciki kuke zaune ba. Alai siraju ne ya samu wani gas ya gyara, da kamar da aka zo wa'azin na ce duk malama su je can akwai gasassun rago, rago a cikin ya ci. Ko mamma ya wani gida an gyara sama da ƙasa ko daban an gyara, aka ce to kafin malamai zo su yi wa'azi su je su sha maganin gyaran murya. Ja yi faranti ga ya'yan cila ga raguna ga komi, kasan malami na son cin rago. Sai ka ji a fara ƙarya. Kaga wa'azin da muka tafi kuta, Allah kai ka kuta. Allah ya eh garin su Mamman Shukuran. Ce laisa alaikum junahu, laifi ba shi a gare ku. An tada ku ku ɗora shigan buyutan ɗakuna ghaira maskunatin iskan, inda kuke zama, amma fiya mata akwai kujerunku, akwai duk kayan ku. In ba koyi zuma baka jin kunya ce a kai, in ma abinci ne sai a dafa masa a can. Mata'ul lakum. To ji karatun da zai rufe. Wallahu ya'lamu, Allah ya san zina kuke ko caca ko yanka mutane.
Gaskiya ne ba.
Ma tubduna, duk abin da kuka bayyana kuke a ɗakin Allah ya sani. A ɗakunan wa ma taka tumuna, abin da kuke ɓoyewa ma Allah ya sani. Alimul gaibi.
Wajen.
Qur'ani.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Sannan sura suratun nur ya kira suran suran haske bayan Allahu nuru samawati yana ciki, amma me yasa aka kira suran suran haske kanta? Waɗannan dokoki in ka bi su ka haskaka, da ka bi dokokin nan ka haskaka, domin dokoki ne mai sauƙin bi mai wahalan bi. Kamar da ɗazu muke karatu da su Malam Ibrahim, na ce tsoron Allah ya fi karatu wahala. Tsoron Allah ya fi karatu wahala, ko ba haka ba ne? Tsoron Allah ya fi karatu wahala. Don sai ka samu gashe karatu gama sai a ce ya ɗauke dilan gwanjo.
Astaghfirullah.
A'a, ga kuma karatun algata mal in yi kira amma sai kai kuka. Qal idi lil mu'minina, ga masu imani, yana da tsada imani. Ka dubi shekarun da aka so a raba ka da alqur'ani ma in sama'ila a burji, ka je nan fitilar ruwa a kore ka, kai ba sata fa kai ba, kana so ne a ji maganan Allah a bi Allah, amma ana fafurarka. Hakimi da ya zo, to ina ka sauka? Gidan Malam Ibrahim Bello a Rigasa. Gashi ma ya bayyana, ya bayyana. Ai mutane ne, kaji ma bai sauka ko ina ba sai wurin su. To a kira shi, Malam Ibrahim zo, ai bakona ne. Eh, dama an sani, an san bakonka ne. To me ka zo yi? Eh, ana so a faɗa. Oh, mu kafirai ne kenan, mu kafirai ne. Oh, za ka faɗakar. Wato mu nan duk kafirai ne. Liman kaji ya ce mana anna. La ilaha illallah. Eh, ai kaji ya ce mana anna, sai a nade. Ai shi yasa ina kwancin na tuna shegiyar, sai ce ita ce maganin Najeriya. Kafira, izala. Eh, Anthony Inawar. A ai in dai sarkin ya ce ba za a zo ba. Gogga na Ismail zai ce, oh, sun she ne, sun she ba za a zo. To kai sakatare mai kashe. Wani sakatare ne ɗan Kano ya ce, a za a fara kawai, sai a fara. Ko yan sanda ba fara, sai dai ka gama garin kawai ran Asabar.
To ai mun fi ƙarfin ka ce mu koma. Sarkin Daura da ya ce kar mu je 81, sai muka yi dariya, muka ce ai za mu je. Shi kuma ya tafi ƙwallo Katagum. Mu ran Asabar kawai sai muka cika garin gaba da muka zauna ƙofar gidansa, ba mai fita.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta baya ake fita.
Kai.
Da safe kawai ni na fara wa'azi. Na ce sarkin garin ya tafi ƙwallo, mu an zo wa'azi an ƙi mu, kafiri ne sai wuta kawai. Sama da shi kayi daidai, haka nake so, haka nake so. To ai maganin tsinannu ke, tsinannu ke. Ka zo yin wa'azi, shi fa mai wa'azi likita ne. Ciwon nan da ke damin ka ake so a raba ka da shi, ko ba haka ba ka rabu da shi. Shi ma malamin da ka zo yake wa'azin, shi ma in yana da ciwon, shi ma ya rabu da shi, mai jan bakin ma ya rabu da shi, masu sauraron su rabu da shi. Babu wani mai wa'azin da ke wa'azi cewa abin ya tashi a kansa. Zai ce qul lil mu'minin, ga masu imani maza, ya guddu min absar.
Kai.
In an ce ya guddu, kaji Qur'ani, abin da Bahaushe mutumin Bici sai ce kai haka da ido. Ah, to za ka yi karo kenan mai keke buge ka. Ai yana so ya gaya maka wani balaga ne, ba matarka bace, eh, to ba harkarka da ita. Ba yarka bace, to ba harkarka da ita. Bai ma shafe ka ba, ba ganta ba. Sai yasa kala rawa ya ce matarsa ta fi matar kowa kyau a Kano.
Kai. Ƙwarai kuwa.
Mai ja masa baki Usman ya ce hadda ta ce to ba gara ka wasu taka ba, to wanda ba taka ba ina ruwanka da ita. Kaji ya gudu min absari wa ya bazu, su kiyaye furujahum gabansu. Zalika azki lahum, zalika azka lahum, wannan shi yafi tsarki. Inna Allaha hakika Allah sai ce khabirun, shi ke ba da labari bima yasna'una. Kaji sana'antawa, ba haushe ma ce masana'anta. Au abin da suke sana'antawa fari baki ya sani. To ai maza a tuba.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن
A bari sha shayi na kai, bari sha shayi.
أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو
Mu je dai, mu je dai.
أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن
Mu je dai, ina jin ka. Oho dai, mu je dai.
أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن
Aw ma.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Mhm. Mm. Sake komawa baya. Allah shi biya. Allah ya ɗauke cututtuka da na ciki da na zahiri da na baɗini, Allah ya ɗauke. Allah shi biya buƙatar duniya da ta lahira, ya mana kariya da tsinannun gida da na waje. To mu ji ɗaya bayan ɗaya, guda guda. Ba zakar yawo me haɗa ka da wani kabila. Wa qul ka haɗi lil mu'minati, mu'minai mata, mu'minai mata ya gadurna, su ma su ɗaura kau da kai, su rintse min absarihinna kallonsu, wa ya hafazna, su ɗaura kare furujahunna tsirecinsu. Kaji ɗaya ko? Su ma irin dokan nan da aka wa maza an masu shi.
To amma su suna da ƙari, domin shi ga namiji ya fito daga shi sai bargonsa, sai wani dogon wando da fata rago a kansa. Ita kuwa duk duniyan da aka yi tun jiya a cikin ado take. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana ƙawa illa ma zahara minha, sai dai in kawai ka ganta ka san mace ce. Ba kamar da wancan malamin ya ce sai dai kawai in ta sa mun a gan shi kaza kaza, a'a, in ka ganta mace ce, duk jikin ne ake so a lulluɓe baki ɗaya. Sai bature ya gane o wato su rufe ko ina ya don za ta je makaranta ta sa wando daidai gwiwa, ta sa ɗan rigar nono ya matsa jikinta. Duk abin da nasara ya kawo, abin da ya saba ma Ƙur'ani. Ok, ba a son mace da namiji, sai a ajiye sakatare da budurwa ƙato, a ce ga tebur ɗinta ga ta nan, wurin aiki ne haɗa su. Ba dai musulunci ya ce kar su haɗu ba, to su haɗu a nan. In ka zo ma'aikatansu ne fa, a ministry ɗaya suke. Duk abin da Allah ke ƙi shine nasara ke so. Ai shi sa iyayenmu suka ce karatun arna. Wai da suka ce karatun arnan, kai kana nufin ba na arnan ba ne? Shashashan banza, ba su fi ka fahimta ba. Yanzu ba ka gane ba yanzu, ai yanzu ka gane, kuma kaga lokaci ya kure maka, ba abin da za ka gyara. Za ce ga namiji ga wannan, yanzu kamar ƙato Malam Aminu irin wannan fa tikeke, a ɗauko budurwa ta sha wanka ga ta tsirara tana miƙa masa biro.
Amma to buke.
Ni dai barin sha shayi. Sai wai ma'aikata ne suka haɗa su. Wata ma matan tana da miji, mijin ne zai zo ya aje ta, shi zai wuce. Ci ayi diploma ne, an samu ci gaba, su sakatare ci ayi ci gaba ne, wayewa ne. Amma ƙasar da ya wuce ma tana iya tafiya wani ƙasa ma ta yi aikinta. Kana ji na da kyau? Ya ce wala yubdina zinatahunna, ba za su bayyana adansu ba, illa ma zahara mina, sai abin da ya bayyana shine mace ce kawai, ba wai a ga wani abu a jikinta ba, hijabinta ya rufe ko'ina, tana tafiya daga ganin mutum da hijabi ne ai ka san mace ce ko. Malam ya ce sai in dai tana tafiya iska ya daga ɗan zani aka ga ƙwabrin ba laifi. To mu je gaba, mun ji biyu, sai na uku ya ce wal ya kawo lamar amr, wal yadribna ai wal yaj'alna, su sanya bi khumurihinna mayafinsu, hijabinsu, ala juyubihinna, bisa rigunansu. Sun yi dogon riga irin nawa da dogon riga mai kyau, to sannan kuma a sako hijabi a sa. Kaga a nitse take, in ta zo sallah ma sai ta matse jikinta ta yi sallah ta haka, ba ta buɗe ba ne. Ta ɗauko mayafi ta rufe kan jikinta da shi. Ka ji abin da addinin ke faɗa? Ai da ai gyale ne, ai ba wani abu, ai ba wani abu. To wannan gyalen bai rufe ko ina, ai ya rufe ko ina, ai zai shiga wuta. Kai juyin duniya da ita ta ce ba za ta yi da gyale za ta je. To yau ranar buki inda ba Allah, yau ranar buki ai ba Allah, Allah ya tafiya yau. Yau za a je a shakata a gidan malam, a gidan liman, a gidan sarki. Ita to yau mai wace kin bi kowa tsoron Allah ne kika ɗauko hijabin nan wai? To ga uwarki ma da gele. Ranar da aka daura aure gidan Alhaji Garba dan Shagamu, ka san wani ginshiki ne na izala. Lasfukokin masallacin Sultan Bello da na ina ne duk aka aro su, aka zo da shi, aka ce ba komi, maroƙa su sha kiɗa da shi, yau rana ɗaya ne kawai, yau an aje bidi'an kawai. Ka ja ka ja ka ɗaura aure. Ce Usman na ce a komi ya yi daidai yau. Shash. Wai kaji masallacin da ake kiran sallah, shi aka ɗauko aka ba su ɗan ba da a sha kiɗa ran nan da shi. Za su fika. Ai ba shege irin Bahaushe, kuma za ka ci ubanka wurin Allah, billahi la ilaha illa huwa. Wai a shashe aka shashe gari, ga gumi nan zaune, ga waye, don muka zo aka kakkare, aka yi abin, aka yi. Aka ba da 1,000 kuɗin malami, 1,000 na lokaci. Ya ce wala yubdina zinatahunna, adon da aka yi nata amaryar ko mabiya da amaryan Ƙawanta ta sha ado, an yi shi ne libu ulatihin na mazajensu. Ana son mace ce kafin mijinta Atilla ya dawo daga goyin ta yi wanka, ta sa kaya masu kyau. Ai ita karuwar ta waje, ai da wannan kayan ta burge shedan ya tafi wurin. To ita ma ta sa kayan, kuma wani iri ne ta sa, in ma gajeren wando ne, ai daga ita sai Mika'ilu ne ko yawa, ta sa rigar nono mai tsada a gyara me, in ma ya fada ta da shi dai haka, Allah ya kiyaye gaba. Shikenan sai a saci Mika'ilu da ya zo ce kai kai, yau hajiya kin yi kyau fa, ga abincinka, jikinsa na rawa zai ci abinci. Amma ka zo ka same ta a kwance tana tari, ana tofa goro, uwarka ce. Ka ji Qur'ani ya ce wala yabdina zinatahunna, kas su bayyana ƙawarsu, illa li bu'ulatihinna, sai mazajen, wato mijinta shi zai gani. Aw aba'ihinna, ko babansa, to me zai babansa ne ta ado ta wuce gaban uban sai ne. Aw aba'i bu'ulatihinna, ubanta kai kenan na farkon iyayensu da suka haife su. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko sirkinta ya zo zai shige ta gidan ɗaya ne ya sha ado, ƴarsa ce. Aw abana'ihinna, ko ƴaƴansu maza, ɗanta ne ta sha ado sai ne da adon ya ganta. Aw abana'i bu'ulatihinna, ƴaƴan kishiyoyi in sun zo sun ganta ta sha kwalliya, ba wani damuwa a ciki. Aw ikhwanihinna, wanda ne ya zo ta sha ado su ta hira, wannan ba wana ne dabai dabai, to ya dabai ga malam rake ya zo da shi rake, eh to dabai ban da rake me yake da dabai sai a mukami ko mukami ne wannan banzan a bakin hanya. Aw bani ikhwanihinna, wanta ne yana wani gida can, dan uwanta ne sai ya haifi ɗa, ƴaƴan in sun zo ai ƴaƴanta ne, kaji wanda za ta shiga gidanka no.
Going back.
Aw bani akhawatihinna, yarta ko kanuwarta ta haifi wani yaro ko ta wani ƙato a wancan gida, babu wani damuwa ya shigo kawai balarabe. A wani sa'ihinna, ko taron ɗan tsegumi ne, mata ne sun haɗu, kasan sun tsegumi, ni ba za mu haka ba sai in kore ta, sun ɗan suna ta gulma. Aw ma malakatai manuhunna, ko abin da daman su ya mallaka wanda aka ce ba shi, shi ko Qur'ani ya ce akwai. Ai ƙaramin gida ne, mata ɗaya sai ‘ya'yanta. Ai gidan da wadata yake dole sai an samu malakata aimanu, mai yin tuwo, mai yin shara, mai kai yara makaranta, mai yin wanke-wanke, gida ya riƙa ke. Amma kai Musa ne ba daga kai sai karanka, to wa za ka kai ma baka ɗauki kanka balle ka ɗauki wani. Qur'ani manya. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati, ga wasu nan suke kai kawo tsakiyar gida amma su ba su da buƙata. Kaji Qur'ani, irba din na ji ko guda ɗaya ne gali ko biyu?
Ɗaya ne.
Ulil irbati ba su da wata buƙata minar rijali, ba su da sha'awa, yara ne kankana da almajirai masu aiki a gida kawai. Ko ta yi ado oho, ko ba ta yi ado ba, shi abin da ya kawo shi a ce je kicin ya ɗibi tuwo. Kaji Qur'ani ne dalla dalla, wai dai ka ce wannan baka gane, amma za ka gane zaman wutar jahannama.
Ƙwarai kuwa.
Aw tifil, ko yara kankana ne, allazina lam yazharu ala auratin nisa, shi bai ma san tsiraicin mata ba, shi abin da ya dame shi ke gabansa kawai, ya ɗauki garan garansa ya waje a guje ce dawo. Allah na gaya maka shi ya ce kitabun fussilat Bai yi ba.
Ayat. Yayi.
Ya ce wala ya daribna bi arjulihinna, aha, li yu'lama ma yukhfina, aha, min zinatihinna, aha. Ta sha ado munda ya gol masu kyau, kuma dama ba hijabi, gyale ne sai da ke kusa wajen maza, gyalen na lafiya sai ta sake shi, wai duk mazan su ga wannan gol ɗin su ga kayan. Allah ya ce tsinanniya ce. Jam'in mata. Wala ya darimna, sai ce kada su bugi bi arjulihinna. Ka san ana sa shi a kafa fa, gol akwai shi na kafa, akwai na hanci, akwai na hannu, akwai na wuya. Na matanka ne na wuya kada kawai, akwai a hannu za a zuba shi gari guda, na kafan ma ya fi tsada, mun daye ne manya manya. Allah ya ce bi arjulihinna, a kafafuwansu, wai li ulama, wai din su sanar da ma yukhfina, abin da suka ɓoye, min zinatihinna, na kawarsu. Ka zan ta hada kafa dai dole ka dubi kafa. Allah ya ce na san ana yi, an daɗe kuma ana yi.
Wa tubu ilallahi. A'a, kaji Allah.
Allah sarki.
Maganan Allah ya kiyaye, wa tubu ilallahi. Da zo wajen wa tubu, da namijin da mace sun shiga wannan wau din. Bari maka fasaran wani tsoho a Zaria. Wa tubu, su tuba, mu tuba, ilallahi, zuwa ga Allah, jami'an, kwata.
Allah ka taimake mu.
Da ya zo sai ce ayyuhal mu'minun, bai ce ayyuhal muslimun, ayyuhal mu'minun, masu imani. To amma kaga laifin nan kam da aka hada a nan, kashi 9 duk mata su suke ɗauke da shi. Duk shine a gaba. La'allakum, ana ƙauna, tuflihuna, za a samu babban rabo. Shi yasa duniya ba ta shari'a da Alƙur'ani, domin in Ƙur'ani aka zo ran buki zai ci mutuncin mata da maza. Ai na gaya muku, na ce muku mun je buki a Kano a wannan gwamnatin. Mun tafi da mutumin a Janar Abdulsalam, muka je Kano a wannan gwamnatin. Buhari shine babban bako lokacin, bai ci ya samu cikin wannan aikin ba. Kawai amarya da ta fito, Janar Muhammadu Buhari yana kallon ta, yarsa ce, ya take duk shine babban karɓa. Ana gama ya ce to alhamdulillah, ni shan juma. Wallahi tsirara take, kayan da ta sa duk jikinta a waje yake. Angon na biye da ita, gashi zaune, ga Janar Abdulsalam, ga gwamna, ga waye, mu muna can gefe.
Subhanallah.
Ya ce shan juma, na ce zai gudu ne. Shugaban kasa ce zai gudu, ai mu ma gudun za mu yi. Nan ne na ce maka wani babbar bare, Allah ji kanshi, Sunusi Man gudu, ya rasu kwanan nan. Maza ne samari suna rawa da 'yan mata, ya ce to ba inda za mu tafi. Ya ce mu kan ba inda za mu je. Na ce kamar ya da ban gane kamar. Ya ce a ai wuta kawai aka dosa. Ya'yan masu sallah na yin wannan. Ya ce to wani aljanna ake nema kuma? Kuma jalla babban Hausa fa. In dai addini ne da karatun da ilimin da kuɗin da sadakan da kyautan da ɗaukakan da komai yana wurin. Kuma ka san da za a buɗe taron ma, limamin biyu ke aka ce shi zai zo ya buɗe da addu'a, limamin juma'a. Shi ma liman ya ji kunya ya naɗo wani, bai iya zuwa ba.
Kai.
Yaya haka ne? Nasaran ne za ka waye, wallahi wayewa na ƙur'ani. Ka tafi tsiraran. Ba ka ji suna tafiya Ethiopia, ina ƙasashen duk Afirka inda ake tsiya, wai ba kowa ba a sa maka ido. Ko ya bar nan ya yi tafi Lagos, ko Malam Ibrahim, ko ya je Fata, ko ba mai sa masa ido. Kai da kake tare da mai sa ido.
Wallahi.
Wa huwa ma'akum.
Aina ba kuma.
A Allah ya fi kowa sa ido, wanda kullum kuna tare.
Ha.
Don sa idon daba me zai yi?
A ba.
Ba sai shige ba.
Allah ke.
Tubu ilallahi Jami'an ayyuhal mu'minun.
jami'an.
Kaji sai ce al mu'minun, maza da mata sun shiga. Sai ce la'allakum, wataƙila, tuflihuna, za ku samu babban rabo. Domin shi aljannan sai an yi da gaske. Yanzu dai dubi harkar duniyan, gashi yau ne kana so kai kuna har yanzu ya gagara. Tun kana shekara 30 ka bar garinku, ka watse matsangaya, ka zo neman kuɗi, gashi har yanzu abin bai samu ba. Kuma tsiyan ma sai aka ƙara maka lodi, aka baka ya'ya guda 20, duk ba mai ƙoshi. Kana dawowa da yamma, me ka zo da shi ne? To ɗan talama bai ƙoshi ba, ita ga wannan makuka take yi.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Akwai wa'inda mata ne sun daɗe a gidan Malam Aminu, 'yan mata duk ƙannanta an musu aure, ita tana nan ta sauke, ta sake saukewa, ta yi hadda, ta rubuta Ƙur'ani, ta yi wa in ma graduation ake yi na ɗinki ta gama, ta dawo ta zauna, in ma graduation na diploma ko digiri ta gama, ba kuma abin da za a sa ta. In ta ado ta zo ƙofar gida sai a ɗauka da ita da uwar yatta ce, ya da ƙanuwa ce. Kuma ka zo ka taɓa irin abin da zai cije ka a ƙanuwanta, haka zai cije ka, ba wani sassauci.
In dai kanka ya riga ya shiga dabai sai a ɗaure. To Allah ya ce to ku yi haƙuri. Wa an kiwul ayama, ku samu wayannan masu zama a gida. Malama suka ce zaura, a'a, sayyib ita ce bazaura. Ai bazaura ta taɓa yin aure. Ita wannan ba ta taɓa yin aure ba, ta daɗe ne cikin raguna. Ye? Mene? Ai na ji sarai. Ba Kano ne mutumin garin Ali. Ka san maguzawan kenan na kare rai. Tunzuruwa. Asha Allah. Sai a samu tunzuru kaman ka. Sai a hada. Tunzuruwa sai a hada. Kaji Allah. A yama minkum. Sai a aura. Sai kuma aure ya zauna lafiya. An ka zo aure ka san sai ma ka daɗe sai wani zai leƙa. A'a. Ba gaya masa ba ne? Ce an gaya masa. Wai yana so Malam Ibrahim zai bata abin ne. Wai ba a gaya masa ba ne. Ta daɗe ba. To uwarka ce bata daɗe a duniya aka aura zai zo ya bata abin ne. Kashi bayan wannan ya ce tunzuruwa. Maluma suka ce zaura, a'a. Ai ba taɓa an aure ba. Wasalihina, da mutanen kirki, min ibadikum, daga cikin bayi na gari, sai a ɗauka a haɗa aure. Wasalihina min ibadikum, bayinku na gari, in za a aure bawa shi kansa ana buƙatar mutumin kirki. Wa imaikum, da kuyangu, mutanen kirki ake haɗawa. Shi Allah bai umarni, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Salihina min ibadikum, bawa ne amma mai kulawa da sallah, mai tsare dokoki. Wa imaikum, ita ma ku yagga mutum ya kirki, su ma a aure su ko a haɗa su aure. In yakunu fuqara, in sun kasance ba su da shi yau, yughnihumullahu min fadli, Allah zai masa wadata gobe. In dun yau babu ya tabbata kenan, a'a, ai gobe sai Allah kuma ya falalarsa. Kai baka tuna yadda kake yi jiya, a haka kake jiya, rigunan kafa guda biyu ne, kuma da ka fito layi ma an san shi ne. Yau kuma gashi an waye gari takalminka ya fi biyu, hularka ta fi biyu. Anya ba godiya? Wallahu, Allah, wasi'un, mayalwaci ne, alimin, mai yawan sani.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوا مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Na gode. Allah.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ai shi littafin na masu littafin ne, namu ne. Kai kuma da ka ce ba ka ƙaunarsa, kai zamanka, amma ba lafiya ba. Zama akan kusa ba lafiya a kai. Mumini ko yana zaune lafiya, yana da Alƙur'ani, zuciyarsa ya yarda yana da addini. Wanda ko ba Alƙur'ani ba bai da addini, ko ɗan waye bai da addini. Sai kawo wani umarni. Akwai waɗanda suna so su yi auren amma ba kuɗi. A yaman ɗin gata nan ta kai, ta kai, ta yi shekarun ka shahara mai sai da maganin ƙwaya. Ta daɗe, ga ta gajeruwa, in ka ganta turkeke ka ce budurwa ne, sai ka yi kusa ka ga kura ne. Kuma ba kuɗin da za a aure ta. Sai ƙur'ani, ka ji ƙur'ani ya ce wal yasta'afifil ladina la yajiduna nikahan, su kame waɗanda ba su samun aure. Kawai ya ce waɗanda ba su samun aure su kame. To Allah sai yaushe? Hatta yughnihumullahu min, sai Allah ya ba da kuɗi. Za ka doshi aure, ban zina, ban shan giya, ban caca, ban ƙarya. Ta ce to na ka ƙare, na ji, sai me kuma? Eh, to sai me? Akwai kuɗi. Wani nan ya zo layin neman aure, Sai ya dace za su fita suka ce ga anko ka saya mana, da ya karɓi dan gyallan ankon har yau bai dawo ba ya garin su aji. Aran ma yayi dariya, yayi dariya, ya ce matsiyaci bai kawo shi. Shi aure sai da shaidi ai. Shi Allah ne ba da shaida akan haka. Ba kai ka kago ba. Kana son yar dabe eh, ka zo so eh, ba dabe a gida ka zo ka ganta eh, ina za ki je kasuwa? To haka kawai za ku dabe baban ku barku da kafa, to ai ya tafi auren aiki, ga 5,000 ka hau mashin. Dan ta koma sai ta gaya ma wata wani mutumin arziki, mutumin kirki mai kunya, kuɗin ne kunya ba ya bata kunya. Amma ka zo ci a kina da kirki na son ki, za ka ban wurin shige ne ko me za ka bani tafi da. Hatta yughniyahumullahu, in ji Allah, sai Allah ya ba da wadata. Kaji sai ce min falalihi na kyautarsa. In falala ya zo to ita tsohuwar a gyara ta sai a aje sabo saboda gudun gobe. Hatta yughniyahum, ita tsohuwar a gyara ta, a bata maganin shafe-shafe, a bata sutura, a yi komai da komai. Amma ba wai zai danna ƙirjin ba ne, ƙara fushi yake yi, sha ado. Ita amarya sai a mata kaya na 20,000, ita amarya uwar gida 30,000, don kar amarya ta rena ta. Da ta shiga ta ga leshin uwar gidan, ta dubi nata na amarya bai fi 25, na uwar gida 40,000, to sai ka ga an yi ladabi an bi ka. Amma in na amarya 50,000 na uwar gida ce, to an na dama ni ma kamar haka zan koma. Hatta yughniyahumullahu min fadli. Kuma ko ba kowane gida ake fadawa ba. Shi aure ba kowane gida ake fadawa. Bayan dukkan ku mumune ne, mutanen kirki ne, duk gidan na mutanen kirki ne, amma wani gidan baka iya fadawa. Kaga kai da safe da kyar kake karyawa, da rana ma da kyar ne, da daddare da kyar ne. To nan kuma mutumina Muhammadu mai shinkafa, naman mahaɗawa ake a tara a ba mage wasu su ci, da safe su ci. Ka san mage ko mutanen almajiran na ɗiba a ba su su ci abinsu, da rana ma akwai sauran abinci. To ka zo ka faɗo gidan, ta zo gidanka ta ci aleho, da ka zo ba gidanka ba ne, amma da ba gidanka ba ne Alaji, ba gidan sai ka nemi wani gida kawai daidai kai, kuma haka ba ne, ƙwarya ta bi ƙwarya kawai daidai abin da za ka yi. Amma mumini ne Alhaji Muhammadu mai shinkafa, shi ma da ya ganka zai ce, ah, ita barkin ne ta ce ka zo, ko dai uwarta ta zuga ka, ita ce ka zo, saboda rigar da zaka suran zaka mata baka da shi. Shi yasa Qur'ani ce hatta yughnihumullahu min fadli. Shi Qur'ani bai cutar da kowa, inda mun bi shi ba mu da wahala. Domin in Muhammadu mai shinkafa ya ɗauki sadaki ya bayar, ya yi mata kayan ɗaki, ya gama komi, wallahi ya jefa ka rami. Yau da kullum ba akwai shi, kaga babu shi. Wani ko in ya doso gidan man an ce za a yi kaya, ya ce an raina shi ne, shi yana da komi, shi da bashi mata kawai. Dai Qur'ani ashe baka cikin wahala, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ayatul lahi. Kaji wanda nake nema, illa ma ataha, sai abin da Allah ya bayar. Allah bai baka ba, ka tafi Ibbi a angon. Ya ce wallazi daga waɗanda kuma bayi ne, amma yabtaguna alkitaba, abin da ake ce kitab, bawanka ne yana so ka yi freedom, yana so ka rubuta masa zai biya 300,000 ya dawo ɗa. Kamar da yanzu aka juya, idan yaro ya zauna a wurin ka ya daɗe, mai shinkafa ya sai shinkafa da kai shekaru, sai ka ce to yanzu za ka yi gidan kanka, ga gida na baka, ga jarinka, a zo a yi addu'a Allah ya bata sa'a. Kaga ya samu takardar ran nan, shi ma zo mai gida. To tsofin kwastomominka da wanda da ba taba zuwa ba, in sun zo shi gida, Salu nan ka dawo, ci ai mai gida da nan, to me ma za mu je can, nawa nawa an san shi. Allah ya ce to in sun nemi su a rubuta su kawo kuɗi su zama ‘ya'ya, mimma malakat aymanukum, abin da ƙarfinku ya mallaka, fakatibuhum, ku rubuta musu, In alimtum fihim khaira, in kun san sallaman su akwai alheri, in kun sallame su za su koma wurin Allah, to kar ku sallame su. Amma in kun san kun sallame su za su tsaya su yi addini, maganar addini ake, ba su ma da kuɗi, sai a tashi a masallaci a ce to ba wannan balarabe bangaro, ba wannan gungu, to ya nema cewa a sallame shi, to kuma mutumin kirki ne yana kula da Qur'ani, a hada kuɗi, ko ma dan ya ce miliyan 3 ne, mai shinkafa ya kawo miliyan 1, wanda ya kawo 500,000, a hada min inji jim jim. Zan ce to bangaro ka san inda dare maka. Sai Allah ya ce a wa atuhum, ku bas min malillahi, kaji kuɗi, kaji sunan kuɗi, min malillahi, kuɗi na Allah ne, ai kuɗin anne ne, a to kai kafiri ne. Kuɗi ba musulmi da ke da kuɗi, kuɗi na Allah ne. Min malila ba na ga muku wani Alhaji Tahiru nan ya ɗauki liman Mala Adamu na Adamawa ya kai shi gidan wani anyamuri mai kuɗi, suka je, yana zuwa sai ce he liman sallar Kaduna ne, sai ce kai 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 ina zuwa, ya ɗauko fan 3 na lokacin ya bayar. Sai shi wannan ya ce to fan 1 shi da direba za su rawa, liman ga biyu, fan 2. Sai liman ce a'a algatu malam an ne ya ce ashe kai jahili ne muke bin ka sallah, ba sai kai jahili min malillahi, malillahi ne, an yana da kuɗi ne, ai an ne bai da kuɗi. Wa atuhu min malillahi, ku ba su daga dukiyar Allah. Kaji Allah mai gori sai ce allazi atakum, shi ya ba ku. Sai kaga mutum da dukiya, waye ba shi? Ai na ka samu wannan sai Qur'ani. Wala tukrihu fatayatikum, yan matan ku kar ku tilasta sai sun gama poli, sai sun gama digiri kaza, alal biga'i, bisa zalunci su yi zina. In aradna, idan yan matan naku, ƴaƴanku mata suna nufin tahassunan aure, ai aure kamewa ne, tahassunan kamewa, tana so ta yi aure, eh to ni ba ba ta yi ba, sai ta gama jami'a, sai ta gama jami'an duk ƴan takarar su watsi, sai Allah ya ce to ka kawo su. Barin maka shiru, wata tsohuwar mata ta zo wuri na har 100,000 ta bani, ta ce tana so mala a gaya wa Allah ta yi aure. Mata na ta kamu ta ce ai yar uwanmu ne ta ba da 100,000, na ce aje mun, aje mun, ai za ta yi aure kwanan nan. Gama ce malam za ka duba, na ce zan duba, na ce to ai abin da ake gaya muku kenan, kin ga hannunta nan marawa yake bar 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 bar, uwar wa zai aure ta yanzu? Na haka muka kwana, na ce billahi lazi ba mai aurenta. Tun tana da ɗanyen mangwaro a jikinta ta ƙi, sai yanzu irin nan wakiyaye ne ake cewa ko wai 100,000.
Lulu ke.
Eh, ai ya san adudu ma an bashi munafiki, wallahi an ba adudu.